Shi ne za su sanna. Gadaki uban Gurmada, gadaki uban Gurmada, na gode. Gadaki uban Gurmada, ina gaishe ka. Gaba mai wadare kare ya buwaya, bai kera ne na kura ya shiga dan ba kai.
Baba Sama'ila Sabiu, ɗan Sama'ila, ɗan shekara 20 ta 28, wanda aka haifa a Lagos Madrid, bakure daga hannunka.
Ga damben nan dai.
Shagon Yalo ɗan Suru, ɗan shekara 25, Zamfara, Tsafe. Gurmar daga hannunka. Na ce da mun baba, idan ka je Zamfara, Gurmada sun ɗan yaga. Wallahi ga na Tsafe cikin Gurmada, wallahi ga na Tsafe nan cikin Gurmada. Kada Sama'ila, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai ɗaura auren mota ƙarfe 11:30, 11:30. Akwai damben safe daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 11, awa 2. Baba ɗan moyi, manta bai yafe wa kowa ba, oho, kai ma sai ka zo. Manta ya ce kuma zai duba, zai ga yaransa wanda ya rena, ya ga za su zo damben safe. Manta, damben safe idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, tun daga ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 11:30.
Ta sabon ango, ranar akwai waƙa ango da amarya.
Yawa, don haka manta bai ban kowa ba. Sani Kurna, kai ma yana gayyatar ka, in baka zo ba kuɗin abincin ka za a yanke. Auto ɗan Munza ko da kwarkwata, wallahi ku fito da safe ɗaura auren Manca.
Ka ce ɗaurin auren wancan, to kawai nan za mu zuwa ɗaura aure ko kuwa ina ake ɗaura auren?
A kame kame ne.
To Musa, wannan kuma tana da gaskiya. Yau dai ka taɓa yin gaskiya yau, amma ka ga Allah ya shirye ka, yanzu kana faɗa gaskiya. Tun daga tuba da na ce maka ka dinga bin shawara ta, yanzu ka tuba.
Yau ba hau da hauka.
To a kawo aibi in ji Musa. Kaga Musa an shiga aikinsa saboda nan bai cika kowa. Ka san ɗaurin aure ma sai an bar to manta talaka ne, talaka ne manta, ba shi da kuɗin da zai ba da. Yawa.
Ɗaurin auren manta ya ɗaurin aure na ne, tunda ɗaurin auren abokin aiki na ne kuma ɗan uwana. Ya gaya mun, na ce ya yi haƙuri, daga ranar Juma'a za mu ci gaba da faɗan ɗaurin auren, mu faɗa Juma'a, mu faɗa Asabar. Kaga a wannan lokacin mun yi wa kowa, mun gayyaci al'umma, kowa ya ji. Kai jama'a, ciyama, dan Allah ka bani minti 10. Yau dole in kirarin Kwankwason Kano ɗan Musa, sawun giwa take na raƙumi ɗan Musa. Yaro, idan ka yi minista ba ka yi gwamna ba, idan ka yi gwamna ba ka je Darfur ba, in ka je Darfur ba ka je Neja Delta ba, in ka je Neja Delta ba ka yi hannun karɓa hannun bayarwa ba, ba a baka award a shekara guda ba, ba ka yi Northway University ba, ba ka yi fly over ba, ba ka tone ƙasa kaya hanyar ƙasa ba, ba ka kewaye jihar Kano da fitilu ba, ba ka aure da mata 3,500 ba. Shi ya sai sifiliyan ya kai makaranta, ya sai homa bus.
Ha, ga damben. Shagon Yalo ɗan Suru ɓangaren Gurmada, ɗan Sama'ila na bana ƙarfe a ɓangaren kudu.
Alo. Ya sai Amana Motors, ya raba wa matasa, ya bandirawo, ya Kwankwasiya, ya mana Amana House. Bayan haka ya ɗebi matasa ya kai su sun karanci pilot, ya ɗebi matasa ya kai su sun karanci yadda ake feɗe mutane a Najeriya. Allah wallahi muna alfahari da 'yan asalin jihar Kano. Ya yi mana Amana Motors, ya Kwankwasiya. Kwankwason Kano ɗan Muta shi ya kafa jam'iyya a wata 6.
Ta kewaye duniya gaba ɗaya, madugu uban tafiya ya ɗebi mata sun koyi yadda ake likitan gani a jihar Kano. Yanzu idan ka je asibiti, mace za ta duba mace a jihar Kano, ba ƙato ya duba ma matarka ba. Allah ya ƙara lafiya, godiya nake.
Amin. To kaga Musa baka iya neman kuɗi ba. Zo Musa an kware ka. Yi mata Ali Zuma. Zo in kware ka. Bari in kware shi. Zo da haka shi. Ɗaya da Allah, idan kana son kuɗi da haka zo kai ka fara kirari tun daga haka, kar ka je ka hangi ko ina, to kila da ka samu kuɗi. Da haka za ka dinga, ka dinga haka, kana haka, kana haka, ka gani wannan su ka zuba kuɗi. Amma zalaba kake sawa da kai ma ka ta abincin nan, kana kirari, kana hangen inda za a baka miƙo ma kuɗi. Eh, ya so kwake ma gyara ka ɗauka.
Yanzu aka bani kuɗi, wani ya ban kuɗi saboda na nasu, na gode, Allah ya ƙara arziki da wadata. Amma ni wannan kirarin da na san inda zan je in karɓa. Ko ina ai ka san cewa kowa ya san gidansu.
Ba ka ɗaukar gyara, aka ce ma gyara haka za ka yi, kuma ba haka za ka yi, ka nuna kana tsaye a wurin ka gani inda kuɗi zai zo. Amma kana ta hangen wani wuri, kana hangen a baka. Kai shaka Sama'ila, lura, kai shaka Sama'ila, wallahi Sama'ila hankalin direba kansu tiyari. Sama'ila aiki sai da lissafi, wallahi Sama'ila aiki sai da lissafi, wallahi na gaya maka ya kai ya kai ya mana ya kai ya mana ya mana ko ka busa me faru? Eh, idan ba zai iya ba sai a ba da kisa, sai ka nemi burjinsa. Yawa, idan ba zai iya kada mai tuwo ne, in kan mai tuwo ne ya taho aka zuba ma hannu ya kife kuma ɓarna na yi. Saurara shi gaji. Eh, eh, a ba da kisa ko to haka ake yi. Ba zai iya ba kai ƙarfe daga hannu gurma da su tawo na dariya, tawo na dariya, tawo na dariya, tawo na dariya mama. Mu koma aiki.
Ko da ke horon bana wani garba. Na nuna ga dawa ga dambe. Ana nuna ga dawa ga dambe. Dogon shagon gwagwarwa. Kuma ka kare ka gaba ka faɗi. Ka buga ka shagon gwagwarwa. Allahu akbar dan moyi. An damu da kare mana an yi bauchi. Sai ni kare ya ta tabatan mai.
Ya sa kare ya sa an ɗaure shi, kare ya sa ya sha duka, ba abin da kare bai sa ya sha ba. Kai sai ka mai jeji. Awwal Garba shagon gwagwarwa na shekara 25, ɗan jihar Kano, Nasarawa Local Government, Gwagwarwa ba kuma daga hannunka. Na ce maka baba, wallahi da gwagwarwa abin da ya lallaba ya biyo ta Gawuna ya tafi da duk kudawa ne. Subhanahu daga cin su ba kuɗi ne. La ilaha illallah. Umar Jibril Dogon ɗan Jamilu, ɗan shekara 31, ɗan jihar Kaduna, Zariya Kiwa. Kubi da kuka dare Jamus ba ta ƙasa daga hannunka. Wallahi kuwa Jamus, wallahi gune Jamus, gune jinin Jamus. La ilaha illallah. Kullum naka ya sha duka saboda Jamus, kullum naka an yage mai saboda Jamus. La ilaha illallah. Ga damban na an taka dogon ɗan Jamilu, kune Jamus. Na rasa da Allah akwai aiki, na rasa da Allah ɓata gwani ɗan Jamilu gwani, wallahi ba a ganin aikin da sai gwani ya taka. Dogon ɗan Jamilu, ba a ganin aikin da sai gwani ya taka. La ilaha illallah. Gaishe ku dogon ɗan Jamilu, bushiya ai nabi daga bushiya. Subhanallahi. Dan Sama'ila ka shirya, ƙarfe ka shirya.
Ga damban nan tsakanin Dogon Ɗan Jamilu da na Gwagwarwa. Gaishe ka mai jeji. Ɗan Gwagwarwa sun yi shiru. Wallahi ɗan Gwagwarwa sun yi shiru. Ba ta gwani Ɗan Jamilu. Subhanallahi. Wallahi a ɗan mun ya ce da Allah a gaya maka inda ka cire shi, wallahi ka rage mana aiki, amma fa akwai wasu a baya rage. Subhanallahi, na rage da Allah ya yi wani abke na buga femi ba ta kowa tsaye femi akwai matsala bana babu kun shinkafa. Na rage da Allah babu taliya. In aka suma da kai babu kun shinkafa, babu taliya, sai da ka je kai noma. Subhanallahi, wai gaishe ka da gwagwaro mai jeji. Wallahi da gwagwaro mai jeji ya tsara wani ba ko wahala ba. Na rage da Allah Dogon Ɗan Jamilu, Jamus ba ta ƙasa, Jamus ba ta ƙasa. Wallahi an doke ka, ka ruga da gudu saboda Jamus, an fasa maka kai saboda Jamus, an yage maka kunne saboda Jamus. La ilaha illallah, ba abin da baka sha saboda Jamus ba. A gaya maka Jamus, Dogon Ɗan Jamilu. Subhanallah.
Jamus ba ta ƙasa.
Ba ta ƙasa. Tsara gidanka, Dogon Ɗan Jamilu.
Faɗa ko dambe.
Hannu mama. Ina mazan daga jama gudu ne akwai kira a tabu. Ita kwanan ɗari mama, itatuwa abincin giwa in ta yi sai ta kwanar yawa. Alo! Ya yaro. Na gode maka Alhaji Baban Gida ta dukan manawa. Baba. Afuwa baba. Ga kuɗi na gode masu baba. Shekarun
Yaro baka san bugun ciki ba. Yaro baka san bugun ciki ba. Yaro ko gida nika waƙa, ko a dawa nika waƙa, ko cikin gari nika waƙa, ko tsakar dare nika waƙa. Sai na tuna da Muntari na Ahmadu dan Abdu baban Audu, a dogo ban fi bayera. Hayya. Kai rawa da kuruwa kai. Hayya. Ina kudawa domin da mai maciji, domin da mai maciji. Alhaji Ahmadu Dogo da ɗan mai kalangu. Alhaji Ahmadu dan Audu baban Audu. Alhaji Ahmadu Dogo da ɗan mai kalangu. Faɗa ma da katon, ga ɗan mai mai ANPC ga ɗan mai kalangu dambe. Ahmed ɗan Fulani. Ko da ɗan Fulani bakin ba'are kake daure ka bani kyauta. Haka ka saba.
Ka san ni za ka taimaka ba, ni za ka taimaka ba.
A gaishe ka mai hagun mai dama, ba da mai suka ka ba haka da mai faɗi ka so ba.
Baba, baba na tsaya. A'a baba, tsaya baba, da ko mini na ko yana cikin riga, amma duk kada wanda ya ba sani yaron Mamman ba, duk wani wanda ya hau kiɗan Mamman ba wai yaron Mamman ba ne. Allah tasiri, ɗauko mini.